Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Gadar Tsautsayi, kashi na shida. Ina so ka je ka ci gaba da nemo ma'anar NOCCM waɗanda ka fara tun da farko. Ina ga da ka gano ma'anarsu da baka sake attempting shiga gona ta ba. David, yi masa allurar nan. Babu bata lokaci David ya yi masa allura, a take kuma jikinsa ya saki, wani bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. A ranar Roxy ta bar Spain zuwa Mexico, inda ta gama shirin sake oda na wasu kayan. Daga nan za ta sake komawa Najeriya don ta raba distributors ɗinta. Har ta bar Spain ranta ɓace yake. Saboda ƙimarta da take jin Haisam ya taɓa, ta yi wasa da manyansa, shi wane ne da yake jin zai iya biyo ta har inda take ya ce wai zai kama ta? Ta ja tsaki ya fi sawa ƙirga. Haisam yana zaune a garden ɗin da yake kusa da masaukinsa, ya yi shiru yana kallon waje ɗaya, amma da alamu hankalinsa baya kan inda yake kalla. Tunani yake yi akan wulakanci da tozarcin da Roxy ta yi masa, wanda tun da ya zo duniya ba a taɓa yi masa makamancin irin wannan cin mutuncin ba. Bayan Roxy ta gama yi masa bayanin da ya zauna masa a kai, don tabbas zai yi amfani da su ya karya alƙadarinta. Ta sa aka yi masa allura, ta saka aka cire masa kaya, aka bar shi daga shi sai short knickers, ko arzikin singlet babu, sannan aka kawo shi gefen gari aka ajiye shi a cikin dare. Sai da ya samu ya koma masaukinsa ya sake laluban su Awwal. Awwal ya shaida masa cewa lokacin da suke cikin magana da shi ba su san abin da ya faru ba, suka ji network ɗinsa ya katse. Ƙarshe sun yi laluban duniya ba su same shi ba. Tun da yake a wajen aiki ba a taɓa yi masa illa an lalata masa aiki irin wannan karan ba. Sai yanzu ya gane dalilin da ya sa Roxy take ba wa jami'an tsaro wahala. Tamkar wadda aka yi wa training, tana aiki da lissafi sosai. Amma kuma wannan abu da ta yi masa shine yasa yake jin dole ma ya kai ta ƙasa ko ta wani hali. Zai san yadda zai yi da ita. Miƙewa yayi ya fice daga garden ɗin, a ransa yana raya ta hanyar da zai bi ya rusa wannan yarinyar da ya kira annoba. Da yammaci ya kammala komai, da shi da team ɗinsa suka bar Spain zuwa Najeriya. Arfa, ba ni wayata, wace ce wannan da kake kallon hotonta? Malam, ka gaya min ko ka ga bala'i a gidan nan wallahi. Arfa, na ce ki bani wayata ko? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Wace ce wannan da kullum kake kallon hotonta ne wai? To wallahi ba zan bayar da wayar nan ba har sai ka gaya min wace ce ita. Ok, na gane. Wato yanzu hotonta kake kalla ko? Wato ina murnar na rabu da ƙaddara amma shine tana leƙe da ni ko? Ko tsine maka aka yi ne da har yanzu kai kake santa bayan kowa ya kama kanshi a kanta? Oh, seriously? Ashe dai kin san wace ce kike wahalar da kanki wajen tambaya. Ba ni wayata da Allah malama. A maimakon ta bashi wayar sai ta buga ta da ƙasa. Sakin baki yayi yana kallon ta cikin mamaki da takaici. Ta yi ta buga wayar da ƙasa har ta yi kwatsa-kwatsa da ita. Sannan ta ɗaga jajayen idanuwanta ta ce, "Muyassar, na fi ƙarfin ka ci amana ta saboda kilaki ragowar arne." Da wani irin ɓacin rai da hargowa ya ce, "Arfa, watch your tongue. Ina yi miki gargaɗi da babbar murya, kar na sake jin kin kira ta da kilaki. Akwai kilakin da ta wuce ki? Wadda ta gama tambaɗewa kafin a cuce ni a liƙa min? Muyassar, ni za ka yi wa ƙazafi? Dan na kama ka kana kallon hotunan kilaki shine za ka yi min ƙazafi? Tsawon shekarun da muka ɗauka da kai baka taɓa tunanin ka yi min ƙazafi ba sai a yanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi min sakayya da kai. Wa ya sani ma ko kai ne ka fara nuna mata hanyar lalacewar shi yasa zaka." Arfa ya dakatar da ita sosai cikin daka mata tsawa wanda ya kaɗa 'yan hanjinta. Yana huci cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Ki dukkan abin da ya zo ranki, lokacin ki ne, amma kar ki sake kiran Shahida da karuwa. Na san baki sani ba, amma bari na sake nanata miki. I love her. I love her more than how I love myself. Kar ki sake haɗa kanki ke da Shahida. Shahida ba sa'ar ki bace. Ki dukkan abin da zaki yi, lokacin ki ne, amma idan kika sake aibata ta komai zai iya faruwa. Ciki kuwa har da tafiyar ki gidanku. Idiot kawai." Yana gama magana ya ja tsaki ya juya ya fice daga ɗakin cikin tsananin ɓacin rai. Yana jin zuciyarsa tana tafarfasa, ya rasa wanne irin zafi yake ji. Ji yake yayi wa Arfa dukan mutuwa ma ko zai samu ya huce wannan abin bakin cikin da ta cusa masa. Ya sani soyayyar Shahida wani sashe ce ta rayuwarsa da numfashinsa take bugawa. Babu yanda za a yi daidai da saƙon ɗaya ya iya mantawa da ita ko ta bar tunaninsa. A kowane hali, a kowane lokaci da ita yake kwana yake tashi. Ya sani soyayyar Shahida da ita zai bar duniya, kuma har zuwa yanzu baya jin ya karaya. Yana da kyakkyawan fatan ko ba daɗe ko ba jima zai mallake ta a matsayin matarsa. Ita ko Arfa a wajen ta zube tana wani irin gunjin kuka mai tsuma rai. Ta daɗe tana.
Zargin Muyassar yana tare da soyayyar Shahida. A da gani take yi ta haye, ba ta tare da kowace matsala, amma sai ta tarfa Muyassar yana bacci yana sumbatun kiran sunan Fatima Shahida. Hakan ne ya tayar mata da hankali matuƙa. Ta so ta tuhume shi a wancan lokacin, amma ta san wane ne Muyassar, mutum ne tsayayye wanda baya son wargi. Hakan ne yasa ta kasa fito masa gaba da gaba, ta fara bincikensa ta ƙarƙashin ƙasa. A yau dai ta kama shi red handed yana ta kallon hoton Shahida. Hakan yasa ta fusge wayar har suka yi rikici ya kai su ga haka. Tana kuka sosai ta miƙe ta nufi inda wayar ta take. Tana ɗauka kai tsaye ta kira yayarta Hajiya Ruqayya. Hajiya Ruqayya tana ɗagawa, Arfa ta fashe da kuka sosai. Hajiya Ruqayya da take zaune tana cin abinci sai da ta kusa ƙwarewa. A ɗan firgici ta ce, "Arfa, lafiya dai ko? Me aka yi miki kike irin wannan kukan haka?" Cikin hargowar kuka ta ce, "Anti, na gaji, wallahi na gaji. Na kasa gane ɗabi'un da Abban Zuhura ya ɓillo min da su kwanan nan. Ashe wai har yanzu yana son wannan matsiyaciyar karuwar yarinyar. Dan Allah anti, ki yi wani abu akai. Wallahi ina tsananin kishin mijina. Ba zan iya haɗa shi da wata mace ba. Dan Allah anti na, kin ji?" Hajiya Ruqayya da ta kusa ƙwarewa da bayanin da Arfa ta yi mata, saurin kora ruwa ta yi tana zara idanu. A ɗan firgici ta ce, Ban fahimta ba Arfa, ki yi min bayani yadda zan gane. Me kike nufi da abin da kike faɗa min ne?" Cikin kuka sosai Arfa ta ce, "Na gaya miki anti, kama shi nai yana kallon hotunanta. Dama tun da muka yi auren ba wani bani hankalinsa yake yi ba. Gaskiya anti da sake, ya kamata a san yadda za a yi, dan ba zan iya zama yana wulaƙanta ni akan wata kilaki ba." Hajiya Ruqayya ta numfasa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Arfa, da kin gaya min tun farko da tuntuni na yi wa tufkar hanci. Yanzu ma dai bata ɓaci ba, sai na yi masa abin da ba zai sake sha'awar ko da kallon wata mace ba sai ke, ko da uwarsa ce kuwa, dan ba zan ɗauki wargi irin haka ba samsam." Arfa ta ja numfashi tana faɗin, "To na gode anti, sai na ji ki." Nan suka yi sallama. Arfa ta miƙe tana goge hawayenta. Mexico. A hankali take kwantar da kanta a bayan kujerar take zaune tana sauke numfashi a hankali bayan ta gama zuƙar hayakinta na shisha. David da yake a bayanta ya sunkuyar da kansa daidai saitin nata. Murya ƙasa-ƙasa yake faɗin, "Ma, are you okay?" Shiru ta yi ba tare ta yi magana ba. Ba wannan ne karo na farko da David yake ganin ta a wannan halin ba, wanda har zuwa yanzu babu wanda ya san abin da yake jefa ta cikinsa. Kafin ya sake yin wani yunƙuri ta buɗe idanuwanta da suka sauya kala tana miƙa masa hannu. Ya san me take nufi. A take zaro ƙwayoyin da take sha idan tana cikin wannan halin ya miƙa mata. Ba tare da tunanin komai ba ta afa su gaba ɗaya, ta mayar da kanta ta kwanta tana sake limshe idanuwanta. "Is everything alright, ma?" Ya tambaya a hankali. Bude idanuwanta ta yi waɗanda suka sake barkicewa tana limshe su. Da muryar maye ta ce, "Ina son mu tafi gida." Ba tare da ɓata lokaci ba ya taimaka mata ta miƙe tsaye, sannan suka fice daga club ɗin. Bakin fal da tambayoyi. Ya san zuwa suka yi don su gudanar da irin kasuwancinsu, amma ta shiga wannan halin wanda ta saba shiga a duk lokacin da wani kunci ya mamaye zuciyarta, wanda har zuwa yanzu ba su san menene silar kuncin ba, don ko da wasa ba ta taɓa faɗa wa kowa ba. Washe gari Roxy tana tsaye a bakin window ɗin ɗakin ta tana kallon shuke-shuken da suke bayan ɗakin nata, sai dai kuma hankalinta baya tare da ita, hasali ma ya luluƙacin tunanin baya. "Yaya, wallahi ina son shi, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni, idan ban aure shi ba zan iya mutuwa. Yaya, saboda ni ya musulunta fa, yaya kar ka yi silar da za mu yaudare shi, bana son ya kalli musulmai a matsayin mayaudara, don Allah yaya ka yi mana addu'a, please yaya na." Ta ƙarashe maganar tana haɗe hannayenta alamun roƙo. "Ah baby girl, don Allah kar ki yi min haka. Na fara son ki tun baki san kanki ba, tun kina yar jaririya. Wallahi son ki zai kashe ni. Allah zai yi min illa, don Allah. Dan Allah baby girl, kar ki juya min baya ki auro ni please. Please yaya, zuciyata tana wajensa. Idan na aure ka ba zan taɓa son ka ba, ba zan yi maka biyayya ba. Ni tashi ce, zuciyata tana gare shi." Ya ce, "Baby, are you telling me kina son wani da shi ne kaɗai zaki iya rayuwa? Baby girl, wake up. Ni ne fa yayanki, abin alfaharinki, abin son ki, aminin ki tun kina ƙarama. Kin manta da haka?" "I'm so sorry yaya, ka tsaya iya matsayinka, amma ba zan taɓa auren ka ba saboda bana son ka." Rocky, are you okay? Da sauri ta juyo tana kallon Hanna da ta zuba mata idanu tana yi mata kallon tuhuma. Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Kin ga wata matsala ne?" "I'm okay mana." Ta ƙarasa faɗa tana juyawa ta koma bakin window ɗin da take tsaye. "But kukan me kike yi?" Hanna ta jefa mata tambaya. Rosie ta juyo ta kalle ta tana faɗin, "Kuka kuma?" Hanna ta ce, "Ga hawaye nan a idanuwanki, kuka kike yi mana." Rosie ta ɗan yi murmushi ta juya ta sake fuskantar window tana goge hawayen da ke fuskar tata kafin ta ce, "I need space, can we discuss later? But Carlos yana jiran ki fa Roxy, me yake faruwa ne? Kina da wasu aminai bayan mu ne da ba za ki iya gaya mana matsalar ki ba? Please, Roxy. Jiyowa ta yi tana kallon ta kafin ta ce, "Kina da wata alaka da abin da ya dame ni ne?" Hanna ta girgiza kai. Kai tsaye Roxy ta ce, "So ba ni waje. Maganar Carlos kuma ki ce ya dawo anjima, idan ya wuce anjima kuma shi ya rasa. I'm leaving this country tomorrow morning." Hanna ta kalle ta kawai kafin ta juya ta fice daga ɗakin don isar da sakonta. Roxy ta faɗa kan gadonta ta limshe idanuwa, tana jin da za ta yi kuka ma da ta rage raɗaɗin da yake taso mata. DSS headquarter, CSO Haisam Abdulmalik Madaka, a last meeting da muka yi da kai mun yi magana inda ka tabbatar mana da zaka iya kama yarinyar nan ka dawo da ita ta fuskanci doka. Amma abin mamaki har yanzu shiru, babu wani feedback na a zo a gani. Me yake faruwa ne? Haisam ya ɗaga kai ya kalli state director jiki a sanyaye. Bai taba jin ya muzanta irin na yau ba, amma bacin rai da shan alwashin da yake ciki sun haura muzantar da yake jin yayi. A hankali ya miƙe don bayar da ba'asi. "Operation ɗina yayi failing, amma zan sake trying insha Allah. Amma an ce ka bi ta har Spain inda kuka shirya harka da ita. Menene ya faru baka kamo ta ba?" Kai tsaye ya ce, "Wani slight mistake ne ya faru, amma very soon zan yi fixing ɗinsa." Shiru office ɗin yayi, sauran abokan aikin nasa suna jifansa da wani irin kallo. Kafin state director ya ci gaba da faɗin, "Yanzu ka yarda yarinyar nan tana da ƙarfin basira fiye da tunaninka ko?" Babu ko shakka Haisam ya jinjina kai. SD ya yi murmushin takaici ya ce, "To yanzu za ka bar mu mu yi aikin mu ko? Tunda zuwa yanzu ka gane ba gazawa muka yi ba da kake neman nuna mana mu ba mu iya komai ba." Haisam ya ce, "I'm sorry sir, ko a baya ma ba raina iyawar ku na yi ba. Kawai dai ina da ƙwaƙƙwaran sanin cewa zan iya kama ta. Kuma sai kuma gashi ta rusa ƙwarin naka ko? Ko sai na gaya maka abin da ta yi maka kowa ya ji sannan zaka bar cika mana baki?" Shiru Haisam ya yi ba tare da ya yi magana ba, kansa a ƙasa. SD ya ja tsaki ya ce, "Wannan operation ɗin ya bar hannunka, zan mayar da shi hannun wanda ya dace kuma zai iya abin da ya dace. So Shu'aibu Ahmad Musawa, kai za ka yi taking over na wannan aikin." Shu'aibu ya dara yana faɗin, "Noted, sir." A ranar da yi haka taron ya watse, zuciyar Haisam san babu daɗi, kuma kai tsaye ya nufi gida ba tare da ɓata lokaci ba. Yau bai nemi Amna ba don ya san tana makarantar Islamiyya, bai nemi mamansa ba saboda ya san bata dawo daga aiki ba. Bayan ya je masallaci ya yi sallar azahar, ya koma gida ya kwanta akan gadonsa. Yana ci gaba da danne-danne a wayarsa. Kira ne ya shigo, ya ɗaga wayar yana faɗin, "Ya dai Salim?" A buɗe yake a gare shi cewa bayan yaran Roxy da suka raina masa hankali, akwai wanda ya ci amanarsa a cikin yaran nasa. A dalilin haka yasa ya ji sam ba zai sake yarda da su ba. Gashi kuma yana zargin a cikin hukumar su akwai masu fitar musu da sirri. Dalilin haka ne ya saka Salim ya yi masa bincike akan Roxy. Salim ba jami'i ba ne, mutumin gari ne, ko zurfin karatu bai yi ba. Iyakarsa diploma a fannin political science, amma sama ta ka Allah ya bashi ilimin kwamfuta da na sarrafa harshe, ga wayo da hikima da dabara. Haisam ya ja shi a jiki, kasancewar shi yana da alaka da shi ta wajen mahaifiyarsa, ya ba shi jari sosai. Sannan idan yana son yin bincike mai wahala irin wannan, Salim yana taimaka masa wurin warware shi. Daga ɗaya ɓangaren Salim ya amsa yana faɗin, "Barka da warhaka oga, ya aiki, ya fama da mu kuma?" Haisam ya ce, "Alhamdulillahi Salim, ya batun aikin da na saka ka?" Salim ya ce, "Oga, ai na jijjiga da abin da na gano game da yarinyar nan. A kaf abubuwan da ake zargi babu wanda yake a yadda ake kallon sa." "Ban gane ba, me kake so ka ce ne Salim?" Haisam ya tambaye shi cike da mamaki. "Da farko dai na fara bincike akan wannan letters ɗin da take amfani da su, kuma na gano ma'anarsu." Da sauri Haisam ya ce, "Mhm, ina jin ka, me suke nufi?" Salim ya ci gaba da faɗin, "Waɗannan letters ɗin ba ƙungiya ba ce, kuma ba wata alama ba ce, barazana ce kawai, sai kuma yin wani abu da ta san zai ɗauke hankalin mutane. Yawan amfani da su da take yi ga mutum a yayin da ya shiga gonarta shi zai saka mutum ya fara zargin wani abu a ƙarƙashin waɗannan letters ɗin, bayan kuma a zahiri babu komai a ciki. Ta yi amfani da su ne don ta raina wa mutane hankali kawai. A taƙaice dai NOCCM full meaning ɗinsa shine No one can catch me. Kalmomin ba na wani abu bane sai na fariya kawai. Shine abin da na samu game da kalmomin NOCCM, sai kuma abubuwa da yawa da na gano. Amma kafin nan, ita wannan yarinyar tana da wani tarihi da yake ɗauke da wani tabo, kusan dai na ce shine silar faɗawar ta halin da take ciki. Sannan kuma akwai wani sirri sosai a tare da ita wanda na yi nasarar ganowa, shine Mubarak. Mubarak kuma ya kasance." Nan da nan ya dakatar da shi da faɗin, "No Salim, na san wannan. Ci gaba da gaya min abubuwan da ka gano." Babu musu Salim ya saki batun Mubarak ya ci gaba da bayanin abubuwan da ya gano game da Roxy, wanda har yayi bayani ya gama Haisam yana ɗan murmushi. Sai da ya gama tsaf sannan Haisam ya ce, "Na gode Salim, zan kira ka later." Bai jira wayarsa ba ya katse wayar baki ɗaya. Gyara kwanciyarsa yayi yana murmushi sosai, a hankali ya furta, "Roxy or whatever you Your name is. Ƙarshen ki ya kusan zuwa. Ya janyo laptop ɗinsa ya buɗo wasu hotuna yana kalla yana murmushi. Airport ɗin Abuja. Miƙewa ta yi don zuwa wajen da Bolt ɗin da ta tsare yake, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga suka nufi Suleja. A can Suleja, bayan ta sauka, kai tsaye ta kunna kai gidan da ta nufa. Amar da ke zaune tana shan kayan mayenta, gefenta wani saurayinta ne, ta ɗago tana kallonta cikin mamaki. Waje ta samu ta zauna tana kallonta kafin ta ɗaga gira alamun wannan kallon fa. Amra ta yi dariya irin tasu ta 'yan maye ta ce, "Surprise, yaushe kika sauka a ƙasar?" Roxy ta mayar da kanta ga wayarta take cirewa a flight mode ta ce, "Yanzun nan na sauka, ina sauka kuma na yo nan, ko gida ban je ba." "Gaskiya ne tawon, to ina su David ɗin?" Roxy ta yatsa na fuska ta ce, "Suna can, yaushe za su taho?" Amra ta jefa mata tambaya. Banza Roxy ta yi mata. Saurayin Amra ya kalli Roxy ya ce, "Hi beauty." Dagowa ta yi ta watsa masa wani kallon wulakanci, sannan ta ci gaba da danna wayar hannunta. Kafin ta dago ta kalli Amra ta ce, "Ya ne? Ina buƙatar hayaƙi fa, kin san kai kogo ne." Amra ta ce, "Bari na ɗauko na haɗa miki." Ta miƙe ta fice daga falon tana faɗin, "Bad boy, see you later, kaga ina da baƙuwa." Bad boy ya miƙe yana faɗin, "See you later hajiyata, amma wannan baƙuwar taki zazzafa ce, ina son kayan idan babu damuwa." Dakatawa Amra ta yi daga fita, ta juyo ta kalle shi tana faɗin, "Hattara dai, wannan kayan ya fi ƙarfinka," sannan ta fice daga falon. Shi ma bad boy ficewa ya yi daga falon yana faɗin, "See you later." A ɗakin Amra kuwa, da sauri ta ɗauki waya ta danna kira, babu jimawa ta fara faɗin, "Hasi tana nan fa?" Daga ɗaya ɓangaren Hasi ta ce, "A haba dai, ki ce tana nan, to kwana za ta yi?" Amra tana leƙe ta ce, "No, ban tabbatar ba dai, amma kuma na san Roxy ba ta da alƙibla, yanzu nan za ta iya canjawa ko da ta yi niyyar kwana. Ita kaɗai ta zo ba tare da mutanenta ba." Hasi ta ce, "Daidai kenan, ki tsare mana ita, ko da a ce kin ga alamun za ta gudu, ki jefa mata ƙwayar nan da na baki a lemon ki bata. Ki san dai yanda za ki yi, amma dai na kwaɗaita da yarinyar nan over, kuma na rantse da Allah sai na samu abin da nake so." Kai tsaye Amra ta ce, "Shikenan, an gama, me za a biya ni?" Hasi cikin zakuwa ta ce, "5M, yanzu ma zan tura miki ta account ɗinki." Murmushi Amra ta yi ta ce, "Kuma bayan nan kafin ki yi komai ni ce zan fara." Dan dai ƙarya take yi ta ce ita ba 'yar bariki ba ce. Hasi ta ce, "Shikenan, babu damuwa, gani nan zuwa, ki tabbatar da cewa komai ya hau kan saiti kafin na ƙaraso." Amra da jinjina kai ta ce, "Babu matsala uwar ɗaki na." Ƙwayar maganin da suka saba sakawa mutum a drink su bugar da shi don biyan wata buƙata tasu, ko dai su yi masa sata ko su aikata mugun ƙudurin su ta ɗauko. Ƙananan ƙwayoyi ne sosai. Ta ɓoye su sannan ta fita zuwa ɗakin da shishar tata take. Yanda ta bar Roxy haka ta koma ta same ta, kanta akan wayarta tana daddannawa. Ta yi murmushi ta ajiye mata shishar a gabanta ta kama haɗawa tana faɗin, "Barka dai madam. Ga mutuniyar tana yi miki sannu da zuwa." Roxy ta ɗago ba tare ta yi magana ba, ta kama pipe ɗin shishar ta fara zuƙa yadda ta saba tana ci gaba da danna wayarta. Amar ta fice daga falon tana leƙen Roxy, tunani take yi ta inda za ta fara ɗauke mata hankali. Maliya Estate, gidan Muyassar. Shiru Hajiya Ruqayya ta yi tana duban Arfa da mamaki bayan ta gama tsara mata ƙarya da gaskiya. Mamaki ƙarara ya bayyana a fuskarta don ta rasa yadda aka yi aka samu matsala, saboda ƙarfin aikin nasu da aka yi musu ba ta yi tsammanin zai salamce da warwar haka ba. Zuwa can ta ja ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shikenan, babu matsala, da ni yake zancen. Zan ɗauki tsatsauran mataki a kansa, wannan alƙawari na ne." Daga nan suka fara tsare-tsaren yadda za su tafiyar da gidajensu ba tare da wata matsala ba. Arfa cikin ɓacin rai ta ce, "Ni abin da yake bani mamaki anti, menene ya haɗa abban Zuhura da son waccan kilakin? Sun rabu, da ya haƙura haka, da me na rage shi da shi don Allah?" Murmushi Hajiya Ruqayya ta yi ta ce, "Ke baki san halin namiji ba ko? Ko menene kike yi masa, ko yaya kike da kyau ko kulawa, sai ya leƙa ya ga wata. Don haka ke dai ki san yadda zaki ki mallake shi kawai, amma shi namiji ɗan kunama ne, ba shi da halacci." Ƙugin motar Muyassar da suka ji ne yasa suka yi shiru suna kallon ƙofar da zai shigo. Babu jimawa Muyassar ya shigo da sallama, babu wanda ta yi yunƙurin amsawa a cikinsu, bai damu ba ya duba Hajiya Ruqayya a cikin girmamawa ya ce, "Sannu da zuwa mami." "Sannu Muyassar, ai kai ne da sannu, ai ka fi cancanta da ayi wa sannu." Shiru yayi bai yi magana ba. Hajiya Ruqayya ta ja tsaki ta ce, "Na ji abin da ka yi, ka tabbata butulo wanda bai san halacci ba, amma ka sani baka isa ka zalunci kanwata ba wallahi. Abin haushi ma akan wata kucaka can, ko kuma na ce karuwa. Ita uwar taka ita ce ta saka ka ka rinka kallon hotunanta a gidan yar uwata har kana cewa kana son ta, waye je waye dawo? To ka so ta ɗin, amma muddin ka auro ta wallahi sai dai ka zaɓa ko ita ko ƙanwata, mutumin banza kawai." Tana kaiwa nan ta ja tsaki ta miƙe ta nufi hanyar fita. Tana ficewa daga falon ƙanwarta ma ta miƙe ta raka ta. Muyassar ya bi su da kallo kawai. A duk maganganun da Hajiya Ruqayya ta faɗa, babu wanda ya fi masa zafi da ciwo kamar kiran Shahida da karuwa da Hajiya Ruqayya ta yi. Karuwa, karuwa fa ta kira ta. Shahida bugun numfashin.
Sa ita ake kira da karuwa. Bata san ƙanwarta bace karuwa da har za ta buɗi baki ta kira wata da karuwa. Yayi kwafa yana girgiza kai. Girgiza kai yayi, sai kuma yayi murmushin takaici da ya tuna maganar ta da take cewa sai dai ya zaɓa ko Arfa ko kuma Shahida. Shi kuwa Allah ya bayyana masa Shahida ya aure ta ya ga uban da za su yi. Mi sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin.